A labaran za ku ji cewa ƙungiyar dillalan man fetur mai zaman kanta ta ƙasar nan ta yi barazanar shiga yajin aiki. A kuma labaran za ku ji yadda gobara ta ƙone shaguna fiye da 100 a kasuwar Zamfara. Daga ƙetare a labaran kuma za ku ji yadda ake ƙoƙarin kawo ƙarshen yaƙin da ake gwabzawa tsakanin Ukraine da Rasha. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin. Sunana Sadiqa Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Ƙungiyar dillalan man fetur mai zaman kanta ta ƙasar nan ta yi barazanar rufe gidajen man fetur a faɗin ƙasar nan nan da sati ɗaya idan har hukumar kula da harkokin man fetur ta ƙasar nan ta gaza biyan mambobinsu naira biliyan 100 na alawus-alawus ga hukumar. Wannan dai na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar ga manema labarai a babban birnin tarayya Abuja ranar Litinin. Shugaban ƙungiyar Yahaya Alhassan ya bayyana matuƙar takaicinsa kan abin da ya bayyana a matsayin sakaci da gangan da hukumar kula da harkokin man fetur ta ƙasa ta yi, duk da alƙawuran da ta sha yi na warware basussuka. A cewar Yahaya Alhassan, hukumar kula da harkokin man fetur ta ƙasa ta tabbatarwa IPMAN a wajen wani taron masu ruwa da tsaki da ƙungiyar masu motocin haya ta ƙasar nan wato NARTO ta shirya cewa za ta biya kuɗaɗen a cikin kwanaki 40. Ya ƙara da cewa 'yan kasuwar mai na cikin mawuyacin hali sakamakon rashin biyan su haƙƙoƙinsu. Shugaban ya ce jinkirin rashin biyan alawus ɗin ya gurgunta ayyuka a depots na Arewa guda tara da suka haɗa da Jos, Gusau, Minna, Suleja, Kaduna, Kano, Gombe, Yola da kuma Maiduguri. Ƙungiyar ta IPMAN ta kuma yi kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya shiga tsakani kan takaddamar da ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, ta kuma buƙaci mambobinta da su jajirce wajen bin doka da oda yayin da suke jiran a biya su haƙƙoƙinsu. A wani labarin kuma, shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio ya bayyana cewa ƙasa da kashi 30 ne na 'yan ƙasar nan ke biyan haraji ga gwamnatin tarayya. Shugaban majalisar ya ce kuma a haka 'yan ƙasar nan ke tsammanin gwamnati za ta samar musu da ababen more rayuwa da sauran muhimman ayyuka. Manema labarai sun rawaito cewa Godswill Akpabio ya bayyana haka ne a ranar Litinin a wajen buɗe taron jin ra'ayin jama'a kan ƙudurin gyaran haraji da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aike wa majalisar. Hukumar kula da ingancin magunguna da abinci ta ƙasar nan wato NAFDAC ta ce ta rufe sama da shaguna 11,000 tare da kama mutane 40 a yaƙin da take yi da sayar da ƙwayoyin jabu. Da take yi wa 'yan jarida jawabi a ranar Lahadi, shugaban hukumar Farfesa Mojisola Adeyeye ta ce sun tsara samamen ne tun shekara ɗaya da ta wuce. Zuwa yanzu dai NAFDAC ta kai samame kasuwanni da dama, ciki har da Idumota da ke jihar Lagos da Ariaria a garin Aba da Bridge Market a Onitsha a ranar 10 ga watan Fabrairu. Ta kuma ce sun hari kasuwanni uku da ke rarraba kashi 80 cikin ɗari na magunguna a ƙasar nan, kuma sun yi nasarar kama tare da ƙwace ƙwayoyin jabu da waɗanda ba su da rajista. Farfesa ta kuma ce sun samu sama da mota 20 ta jabun magunguna a Aba, aƙalla 30 a Onitsha da wasu 27 a kasuwar Idumota. A nan kuma, wata gobara a babbar kasuwar Gusau da ke jihar Zamfara ta laƙume aƙalla shaguna 103 a ɓangaren kayayyakin abinci masu saurin lalacewa da ke kasuwar. Duk da ba a gano dalilin faruwar gobarar ba, ɗaya daga cikin masu kashe gobara ya shaida manema labarai cewa gobarar na da alaƙa da wutar lantarki, inda ya ce gobarar ta kama ne jim kaɗan bayan kawo wuta a kasuwar. A cewar sa, gobarar ta soma ne da misalin ƙarfe 10:30 na daren ranar Lahadi, kuma ta shafe sa'o'i tana ci kafin ma'aikatan hukumar kashe gobara na jihar da na tarayya su yi nasarar kashe ta da misalin ƙarfe 2 na dare. Shugaban ƙungiyar masu sayar da kayan abinci da ke saurin lalacewa, Alhaji Inusa Saminu, ya shaida manema labarai cewa lamarin ya munana, kuma zuwa yanzu ba su iya ƙirga asararsu ba, sai dai ya ce sun kai miliyoyi. Ya ɗora alhakin ta'azzarar gobarar kan rashin isowar ma'aikatan kashe gobarar kan lokaci, inda ya ce sun kira masu kashe gobarar na kusa, inda suka ce motarsu ta lalace na tsawon watanni, wasu kuma suka yi ƙorafin motar tasu babu batir. Daga ƙetare, shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya bayyana cewa yana sa ran za a kawo ƙarshen yaƙin da ƙasarsa ke yi da Rasha a cikin wannan shekarar, bayan shekara 3 da aka kwashe ana artabu tsakanin ɓangarorin biyu. Zelensky ya yi waɗannan kalaman ne sa'ilin da manema labarai suka tambaye shi game da fatansa ga Ukraine da al'ummarta. Sai dai ya bayyana cewa ƙasar na buƙatar samun abin da za ta dogara da shi ta fannin tsaro domin hana Rasha sake kai mata farmaki a shekaru masu zuwa.
A baya-bayan nan Zelensky ya yarda cewa zai sauka daga muƙamin shugaban ƙasa da aka amince Ukraine za ta shiga ƙungiyar NATO a madadin haka. Rasha ta ce ba za ta taɓa amincewa da hakan ba. Duka-duka a ƙarshen labaran duniya kenan, amma kafin sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran tun da fari kun ji cewa ƙungiyar dillalan man fetur mai zaman kanta ta ƙasar nan ta yi barazanar shiga yajin aiki. A kuma labaran kun ji yadda gobara ta ƙone shaguna fiye da 100 a kasuwar Zamfara. Daga ƙetare a labaran kun ji yadda ake yunƙurin kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. Za ku iya ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, TikTok da kuma shafinmu na Instagram ko Twitter domin samun rahotanni, shirye-shirye da kuma labaranmu da zarar mun ɗaura. Bissalam.